Kai tsaye Donald Trump ya fito ya faɗi me yake so zai yi akan Najeriya baki da baki, kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo.
Are being killed. Radical Islamists are responsible for this mass slaughter. I am hereby making Nigeria a country of particular concern. That's a legal definition. When the Christians or any such group is slaughtered, like is happening in Nigeria, 3,100 versus 4,476 worldwide. What horrible numbers. Something has to be done. I am asking Congressman Riley Moore, together with Chairman Tom Cole and the House Appropriations Committee, to immediately look into this matter and to report back to me. And I mean, like, immediately. The United States cannot stand by while such atrocities are happening in Nigeria and numerous other countries. It's not only Nigeria, it's all over. We stand ready, willing, and able to save our great Christian population around the world. This is not going to happen. The killing of Christians is not going to happen.
Kamar yadda kuka ji ya ambata cewar dole sai sun ɗauki matakin dakatar da kisan kiyashi da ake wa mutanensu, wato Kiristoci a Najeriya. Cikin bayanansa yana mai nanata cewar an kashe dubban mutane, ana kan kashe dubban mutanen Kiristoci a Najeriya, wanda ya ayyana 'yan ta'adda masu yi wa addini riƙon tsauri ne suke aiwatar da hakan. Don haka fa shi Donald Trump ba zai bari ba sai ya ɗauki matakin dakatar da yin hakan a Najeriya. Shugaban Amurka Donald Trump a karo na biyu kenan, baya da a baya ya yi rubutu a shafukansa na sada zumunta, yanzu haka ya fito cikin wannan faifan bidiyo baki da baki yana tabbatarwa da duniya cewar ba zai taɓa bari kisan kiyashi da ake yi wa Kiristoci a Najeriya ya ci gaba ba. Yana mai tabbatarwa da duniya cewar ya nemi 'yan majalisunsa guda biyu da su bincika ba tare da ɓata lokaci ba dukkanin waɗannan bayanan, su tattara masa akan Najeriya su miƙa masa. Ba zai ci gaba da zuba ido ana kashe Kiristoci ba, kamar yadda kuka ji ya ambata da bakinsa, har ma ya ƙara da cewar ba iya Najeriya ba, gabaki ɗayan ƙasashe babu ƙasar da zai zuba ido haka tana faruwa, musamman dai Najeriyar da wannan yake kan faruwa, kamar yadda ya zargi Amurka ba za ta zuba ido a ci gaba da yin hakan ba. Trump ya yi wannan bayanin ne a wannan rana ta ranar Alhamis, 6 ga watan 11 na shekarar 2025, wanda ya fito cikin faifan bidiyon kamar yadda kuka gani baki da baki. Wannan yana zuwa kwanaki da basu gaza 4 zuwa 5 ba da ya fita a shafukansa na sada zumunta ya bayyana kalamai irin wannan, wanda tuni ƙasar China ta sanya baki, kuma al'umma da sauran ƙungiyoyi ke ci gaba da yin Allah wadai da kalaman nasa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.